Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci a wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka saba gabatar da fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai waɗanda suke da muhimmanci ga 'yan uwa maza da mata su san shi. Yau ina ɗauke da fassarar mafarki akan mafarki da shan zuma, wanda insha Allahu rabbi a cikin wannan channel ko a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan mafarki da shan zuma. Amma kamun nan akwai abubuwa da dama wadda nake so na sanar da 'yan uwa, duk da dai cewa a cikin wannan channel mai albarka na sha faɗi ko na sanar da wasu abubuwa kamar hakan ɗin, wadda a wannan bidiyo zan sake nanatawa ko ne ƙarin bayani a kansa. Dole ne ya zamana cewa idan mutum ya kasance ma'abocin mafarki, a koda yaushe dole ne ya yi nazari da wa'annan lokuta ko wa'annan yanayi da nake so ne bayani a kansa. Dukkanin wanda yake cuɗanya da mafarkai, ma'ana yakan yawan yin mafarki idan ya kwanta, ya duka lura da lokutan da yake yin mafarki. Sabida akwai lokacin da mafarkin ke iya zama gaskiya, akwai lokacin da mafarkin bai iya zama gaskiya. Da kuma wasu yanayi wadda idan mutum ya tsinci kansa a ciki, idan ya mafarki ba zai iya zama gaskiya ba. A zahirin gaskiya akwai lokutan da idan mutum ya kwanta da tunane-tunanen wasu abubuwa, ko kuma ya kwanta da tsoron wani abu, ko da tsananin son wani abu, hakan yana iya haifar masa da wasu mafarkai wadda ba lalle ne ya zama gaskiya ba. Haka kuma wani lokutan idan mutum ya kasance ya yi mafarki a wasu lokutan ɗin baya iya zama gaskiya, kamar yadda na sha faɗa a wasu bidiyoyin. Farkon dare ko ƙarshen dare, a wannan lokutan mafarki bai cika zama gaskiya ba, ko kuma lokacin da ake sanyi sosai ko ake yin ruwan sama sosai haka, wa'annan lokutan mafarki bai cika zama gaskiya. Haka kuma mafarki da aka yi sa lokacin da ake yin sallah, mutum ya kasance yana cikin bacci haka sai ya gan shi ya yi mafarki, to wa'annan lokutan ma mafarki bai zama gaskiya. Ta zan ci gaba da bayani akan wannan mafarki na shan zuma. Mafarkin shan zuma alkhairi ne, sa'annan kuma buɗi ne ga waɗanda suke neman buɗi a rayuwansu. Idan mutum ya kasance ma'abocin neman wani al'amari kuma sai mafarki da zuma, ma'ana yana shan zuma, to wannan yana nunawa cewa zai samu wannan al'amari ɗin. Idan mutum ya kasance mai neman ilimi ko mai neman karatu, sai ya kasance ya yi mafarki da yana shan wannan zuma ɗin, to hakan yana nunawa ne zai samu wannan abin da yake nema na karatu ɗin. Haka kuma idan mutum ya kasance yana neman wani abu na rayuwa kamar kuɗi, ko ma'abocin neman wani abu, sai ya ga mafarki yana shan zuma, to zai samu wannan abin da yake nema, ko dukiya ko kuɗi ko wani abu da yake nema. Idan mutum ya kasance ya ga a cikin baccinsa ya yi mafarki ana ruwan zuma, to wannan yana nunawa ne cewa addininsa karɓaɓɓiya ce, sannan zai samu ni'ima a rayuwarsa ta duniya da kwanciyar hankali. Idan mutum ya kasance yana cikin halin rashin lafiya sai ya yi mafarki yana shan zuma, wannan yana nunawa zai samu waraka daga wannan ciwo da yake damunsa. Haka kuma idan mutum ya kasance ya yi mafarki yana shan zuma alhalin yana yaron gidan wani, To wannan yana nunawa za a ‘yanta shi ko kuma za a sallame shi, ma'ana za a ba shi gashin kansa da kansa. Ma'ana kai ne kake ƙarƙashin wani, sai kake masa hidima, kuma sai wata ran kai mafarki kana shan zuma, to wannan mafarki yana nuna maka cewa za a sallame ka, kai ma ka samu gashin kanka. Mafarki da zuma alkhairi ne. Mafarki da zuma yana nuna wa mutum cewa abin da yake nema ɗin nan ko halin da yake ciki na neman wani abu ko yake neman taimakon wani abu, zai samu wannan abun. Haka kuma idan mutum yana halin neman aure, sai ya yi mafarki yana shan zuma a cikin wani tire ko wani abu haka, to zai samu wannan aure da yake nema. Idan mutum ya yi mafarki yana shan zuma ko kuma ya ga zuma farar saka a hannunsa, wannan yana nuna masa cewa akwai ilimi mai faɗi a hannunsa wadda jama'a za su amfana da shi. Wadda ya yi mafarki yana shayar da mutane zuma, to wannan yana nunawa ne akwai waɗanda za su zo su riƙa neman ilimi a wajensa. Idan kuma ya kasance shi ne yake shan zuma a wajen wasu, to wannan yana nunawa zai samu ilimi ta wajen wasu mutane. Jama'a, a yi subscribing wannan channel, a yi liking video domin samar muku da ilimomi masu amfani game da mafarkai da kuma wasu sirruka waɗanda suke da amfani ga rayuwa, wadda mutum zai iya samun mafita da yardan Allah idan ya jarraba su. A wannan channel mai albarka akwai taimako da addu'o'i da dama wadda muka yi su a wasu bidiyoyi da dama, wadda idan mutum ya jarraba su zai samu nasara da buɗi a cikin harkokin rayuwarsa.